Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da
abubuwan da suke hana maza haihuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya ƴan uwana musulmi da suke dukkanin faɗin duniya. To alhamdulillah, a wancan lokacin mun tattauna akan wa'insu matsaltsalu da suke kama gaɓoɓin haihuwa na 'ya'ya maza, wanda ake kira da aljihaz tanasulul zukuri, wato gaɓoɓin haihuwa guda 26 wa'inda ake samun wa'insu cututtuka suke kama su har su haifar wa da ɗa namiji ya kasa haihuwa, wanda ake kiransu da iltihabu tanasulul zukuri a turanci, wato male infertility, wato matsalar rashin haihuwa. To insha Allahu a yau za mu ɗora a wannan kashi na biyu na wannan faɗakarwa da muke yi game da wani problem kuma da ake samu, wanda muke kiran wannan problem ɗin da hormonal imbalance. Wannan matsala ta hormonal imbalance, akwai wani ɗaki da Ubangiji ya sanya shi a cikin ƙwaƙwalwa wanda muke kiransa da ustadul gudda, ko kuma ka kira shi da guddatun nakamiya, wato pituitary gland, wanda a Hausa kuma za ka iya fassara shi ka ce masa wakilin ƙwaƙwalwa. To wannan ɗaki na pituitary gland shi ne yake ƙunshe da wasu ƙwayaye masu matuƙar amfani, masu kuma matuƙar daraja ta ɗaya, wanda yake ƙunshe da ruwayen guda biyu wanda ake kiransu da luteinizing hormone da kuma follicle stimulating hormone, wato alharmonal lutein sannan kuma da alharmonal drip, wato ruwan ƙwai da kuma ruwan renon ƙwan, wanda idan babu wannan ƙwayayen halitta mutum ba zai iya samun haihuwa ba. To akan samu ƙwayoyin cuta na bacteria infection sun shiga cikin wannan ɗaki wanda ake kiransa da guddatun nakamiya, pituitary gland da turanci, sai su haifar masa da rashin lafiya, sai ya kama yin zazzaɓi, daga nan kuma sai ya kumbura. Idan aka samu cewa ya samu wannan larura, ko ba zai iya samar da wa'innan ruwayen guda biyu ba, wato na luteinizing hormone da kuma follicle stimulating hormone, saboda shi kansa da yake samar da shi bai da lafiya. To kaga ta yaya mutum zai iya samu har ma ya haihu? To ba za ka taɓa samun haihuwa ba har sai an yi curing ɗin wannan matsala, ya samu lafiya tukunna ya ci gaba da aiki, sannan kuma sai ya samar maka da ainihin wayannan ƙwayayen halitta a jikinka. Ta haka ne za ka iya samu ma ka haihu. Sannan akwai matsala ta biyu wadda kuma ita bata shafi ɓangaren ƙwaƙwalwa ba. Akwai ƙwayar cutar da muke kiranta da iltihabul ambubatu, wato prostatitis. Wannan guri ne da Ubangiji ya sanya shi a gurin marar ɗa namiji, wanda wannan guri shine ya raba hanyar fitsari da kuma hanyar fitar sperm. Idan mutum ya sadu zai fitar da ruwan sperm, to wannan guri yana kulle ƙofar fitsari, sai sperm ɗin ɗa namiji ya zo ya wuce ya fita gabansa. Idan kuma mutum zai yi fitsari, to wannan guri Ubangiji yana sa shi sai ya kulle ƙofar ruwan sperm, sai fitsari ya zo ya fita. Saboda hanyar nan da ya guda ɗaya ce, ta nan ruwan sperm yake fita, ta nan fitsari yake fita. In kana da wata larura ma ta sanyi, ta nan farin ruwa ma yake fita. To idan aka samu cewa wannan guri fa baya yin aikinsa yadda ya kamata, to idan aka samu cewa fitsari ya fito daga cikin bladder ya taɓa wannan ɓangaren, to yakan iya shiga cikin 'ya'yan marainanka ya je ya ba su matsala, saboda baya kullewa yadda ya kamata, saboda ƙwayar cutar prostatitis ta kama shi, wato ya zama cewa ya yi weak, don haka ba zai iya aikin sai yadda ya kamata ba. To daga nan sai ya ringa tsinka ruwan sperm ɗinka, Ta yadda zai ringa narkewa yana koma kamar ruwa. Daga nan ba za ka iya samun haihuwa yadda ya kamata ba. Sannan kuma abu na uku, akwai cututtuka na cikin jini, musamman wata ƙwayar cuta da muke kiranta da hemophilia. Wannan hemophilia al-muslimiyatu turanci, wato ƙwayar cutar da take kassara cikin jini, daga nan kuma har ta taɓa maka ƙwayayen halittarka. Idan aka samu cewa wannan ƙwayar cuta ta shiga cikin jininka, ta yi ƙarfi a ciki, kuma baka magance ta ba, daga nan sai ta haifar maka da matsalar wannan infertility, wato matsalar rashin haihuwa ga ɗa namiji kenan, male infertility, wato iltihabu tanasul zukuri. To wannan shine bayanin da za mu ƙarasa dama a taƙaice. Sannan kuma insha Allahu shine za mu yi bayani akan matakan da mutum zai bi idan yana so ya yi preventing game da wannan matsala kai ta faru da shi, sannan kuma idan ta faru da shi yana so ya magance wani ɓangare. Na farko dai, idan mutum yana so ya magance matsalar rashin haihuwa a gare shi, to ya kiyaye yin amfani da lemon tsami. Sannan abu na biyu shine yawan shan Nescafe. Sannan kuma idan mutum yana shaye-shaye, yawan shan drugs ba tare da likita ne ya ba da umarni ba. Sannan kuma yin amfani da abubuwa masu hayaƙi irin taba wiwi ko kuma shan taba. Sannan kuma akwai gurɓacewar yanayi, idan mutum yana shaƙa shi ma yakan lalata masa ƙwayoyin halittarsa, tare kuma da me ya lalata masa jinsa. Don haka sai mutum ya kiyaye wayannan abu. Sannan cin abubuwa wanda suke ɗauke da chemicals a jikinsu, mutane suna ganin kamar cewa burgewa ne haka. Idan mutum bai ci wani abu na gwangwani ko na wani abu ba, sai ya kamar cewa burgewa ne. To shi ma yana haifar da mutuwar ƙwayayen halitta na chromosome, wato alhayawan a Larabci. Sannan kuma idan aka samu cewa mutum ya haɗu da wannan larura ta ruwan sperm shi baya zuwa yadda ya kamata, ko kuma gabaki ɗaya ma baya iya samuwa, ko kuma gabaki ɗaya ma baya komai, su kansu ‘'ya'yan maraina in testicles ba sa producing na shi kansa semen ɗin, balle har ya samar da shi ruwan tufa, wato ruwan sperm, ruwan mani a Hausa. To akan samu bagaruwar ƙasa da garafuni, a haɗa su guri guda, a samu garafunin nan aƙalla cokali 2, bagaruwar ƙasa cokali 5, sai a haɗe su guri guda, sai a samu mazubi mai kyau sosai, sai a zuba su a ciki, sai a ringa ɗiban rabin cokali babba ana zuba a cikin ruwan zafi kofi ɗaya, ana kawo madara cokali 5 ana zuba ta gari ana sha. Da daddare ma sai a yi hakan aƙalla tsawon kwana 7. To insha Allahu wannan yana taimakawa wurin tayar da wa'innan ƙwayayen halitta na chromosome, ko da a ce sun yi bacci ko da a ce sun mutu. Sannan abu na biyu, ana samun waken suya ana soya shi. Idan aka soya wannan waken suyar, aƙalla a samu rabin kwano, shi ma za a ringa dama cokali 6 da safe ana sha tare da madara cokali 3, da daddare ma ana yin hakan. To insha Allahu za a yi hakan tsawon sati 2, insha Allahu za a samu biyan buƙata ko kuma a samu sauƙi. Wannan shine bayanin da za mu yi a taƙaice insha Allahu. Don haka dukkanin wani wanda yake buƙatar gudunmawa ko ƙarin bayani ko tambaya, to zai iya kiran mu a lambar waya kamar haka, ita ce 080 90 51 35 12. Wannan shine a taƙaice. Ma'assalam.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.